Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yau da kullum, kuna tare da Yasin Arfat Abubakar Buwa. Ni haifafen garin Katsina ne a Sha'iskawa, Katsina Local Government. Alhamdulillahi, ni ne founder na SAS Scientific and Herbal Hospital. Wato wannan kamfani din tana into existing, wato tana nan sama tun daga 1906. Wannan kamfanin na SAS Scientific and Herbal Hospital take existing, amma yanzu mun maida ta modern scientific hospital ne, inda muke amfani da na'urar zamani domin bincike da gano cuta, sannan kuma da hanyar magance ta. Muna magani abin da ya shafi capsules, tablet, syrup da bitters. Kuma muna jinyan dukkan wata irin cutar da take damun ɗan adam idan ba ya shafi tiyata ba ne. Muna wannan jinya ɗin. Muna orthopedic, wato ɗaurin kashi kenan. Sannan muna da opticians, masana a harkan idanu. Sannan muna da gynecologist, masana a harkan da ya shafi mata da ita jima'i da kanta. Muna yin phototherapy, sannan muna massage, muna aikin da duk ya shafi lafiyan ɗan adam da kansa. Sannan kuma muna ba da shawarwari na nau'in abinci da yadda ya kamata mutum ya ɗaura kansa wurin gan cewa ya ƙara samun garkuwan jikinsa da ƙara lafiyan jikinsa. Wannan shine takaitaccen bayanin da zan muku akan SAS Scientific and Herbal Hospital. Za ku iya tuntuɓar mu a kan wannan wayar da kuke gani a screen ɗinku, ko kuma za ku iya ziyartar ofis ɗinmu da ke Maraba, Deeper Life Junction, opposite Nagis. Da ka kai Nagis, sai ka tsaya ka kira lambar wayanmu, za ka same mu, kuma insha Allahu za a dace da dukkan wata cutar da ka kawo na jinya. Wannan shine takaitaccen bayaninmu. Ku huta lafiya, muna muku fatan alheri.